Akwai wata ƙauye wanda ake ce da ita Kwentwen da kuma Kwentumu da kuma Basa. A wannan ƙauyukan, ran da abin ya faru a Kwentwen, an ka samu mutane kusan 18 wanda aka kashe su a cikin dare. Mutane sun bullo musu, 'yan ta'adda wanda suka zo a cikin mashina. Just abin da ke faruwa a shiyan Zamfara, you know, da Sokoto da Borno zuwa Yobe. A taƙaice dai 'yan Boko Haram ne. Kun ka ce 'yan ta'adda da Boko Haram duka ɗaya ne, jirgi ɗaya ɗebo su. Suka yayyanka mutane a cikin dare. An ka bi a duba inda sun fito, sun je samu wasu matasa su shida, su ma suka bindige su, an samu wanda za a yanka aka yanka. A ƙauyuka ne sosai na cikin daji, kuma babu police kusa. Da yake akwai ran da sojoji, an ka samu sojoji, an samu an bi wasu, an ka kama wasu ma. Akwai ɗaya daga cikin da aka kama, ina jin suna nan, an kai shi Jalingo, an kashe wasu, irin harbe-harbe tsakanin sojoji. Rahoton ne dama na so na bayana a cikin chambers yau. Da na je na yi shawari da shi Senate President, na dawo ne aka kira ni kuma wai jiya wata ta faru, wata sabuwar rigima ta bullo a Takum. Soja sun samu labarin da wannan suke sun taru a wani daji, sun fi 100 an ka ce, da mashina suka zo, ta ina suka biyo, abin ya kulle wa mutane kai. Wai mutum su taso ko daga Zamfara ko daga Borno ko daga ina ne da mashina, daga ina ne suka taso? Wannan shine babban tambayar da ke mutane suke fama da shi. Soja suka samu labari, sai shugaban sojojin ya ɗebi wani sojoji, ban ce sun san yawansu ba. Sun ka je, su sojojin da wani Lieutenant Colonel, wanda Lieutenant Colonel Okori, an ka je su je su tinkare su, a nan ne aka yi ba ta kashi, suka kakkashe duk sojojin tare da Lieutenant Colonel din. Ana zato shi ma yana cikin wanda aka kashe. Wasu sun ce an kidnapping ɗinsa, amma yawanci sun san cewa yana cikin wanda aka kashe. Domin gawan da aka kawo sun kai shida ne ko bakwai, ina jin shida dai. To, yanzu dai muna saurara, mai yiwuwa headquarters na sojoji za su bayani ko yana ciki ko baya ciki. Amma yawanci an aza yana cikinsu. To, yau ne dai gaskiya jikina ya mutu ga sacrifices da sojojinmu suna yi, sabili da ni da kai mu zauna raye. Kuma bai kamata mu yi wasa da nan ba, dole mu ba su goyon baya. Kuma ina babban kira ga gwamnatin jiha da sojoji su ƙara sojojin za su je su zanna a wuraren Takum da senatorial district dina. A samu musamman jirgi a patrolling area din, domin area mu ba kaman Sambisa ba ne. Duk inda suke za a gansu, kuma da taimakon matasa, just yanda aka yi da JTF na Borno, an haɗa kai da matasa, za mu bi su. Mu ba ragwaye ba ne, ba rago a cikin ƙasanmu. Duk inda suke, da taimakon sojoji da police joint patrol, za mu bi su har daji. In Allah ya yarda kuma zai ba mu nasara kansu. Ba wanda zai so a yi zaɓe cikin wannan rigima. Ana maganar rayukan mutane. Yana zaɓe a ce yau an kashe mutane biyu, mutane uku a can, ai kaga ba wanda zai ji daɗin abin nan. Ko da yake ana iya zaɓe, ba zai hana mana zaɓe ba idan an, you know, an planning yanda ɗazu na faɗa. Domin yau ai ko a Borno da Yobe an yi duk zaɓuɓɓukan da suka gabata ana yin su ne cikin rigima ai. Amma ba abu ne mai kyau ba. Ba wanda kuma yana fatan mu samu kanmu cikin wannan rigima. Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuma yanda na faɗa, duk wanda suka bar wannan ƙauyuka sun taso sun zauna wani ƙauye kusa da Takum, ana ce da ita Jenuwa Gida. Akwai wanda suna nan sun rasa abinci, ana neman mai za a, you know, a ciyar da su. Mafari na kai musu shinkafa da wasu abubuwa, amma bai isa ba. Mutane sun fi 1000 wanda duk sun bar gidajensu.
So zai yi kyau nema a samu duk abinci da abin da zai abin na kai musu, a raba ma mutane, kuma a bi kan rigima so da a tsaida ita haka, kowa ya koma gida inda yake zama.